Malam Alƙali ya samu karbuwa, domin duk inda yake wa'azi za ka ga mata da matasa sama da dubbai suke taruwa. Amma da kwana 2 fa da dakatar da shi, sai ka ga mutum ba su wuce 20 10 ba. To kaga alama ya nuna al'umma sun kwaɗaitu da jin irin waɗannan nasiya a buɗe, babu rufa-rufa. Kuma yadda muke ji malaman addini suna faɗi, ita faɗin gaskiya tana rinjaya zuwa aljanna, faɗin ƙarya tana rinjaya zuwa wuta. Ka san shi malami in zai koyar, in ya ɗauki aƙida na faɗin gaskiya ƙarara, to fa a irin wannan ƙarni ba irin wa'azin da ake buƙata kenan ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwamarar Gwani Kolo, kakakin ƙungiyar Rundunar Adalci ta Arewa maso gabashin Najeriya. Bisa ga wannan abun na malami da ƙungiyar Izala reshen headquarter ta Jos ta turo jihar Yobe, Sheikh Alkali Zaria, da kuma dakatar da shi a wannan nasiha da wa'azi nasa na wannan shekaran, ba komai bane ya saka illa bisa fahimtar ita headquarter nasu. Ka san a wannan lokaci shi da ya zo wa'azi, ƙwarai da gaske ya ziyarci mai girma gwamnan jihar Yobe da ofishin kwamishinan 'yan sanda da gidan sanata ta Zone A da ofishin shugaban karamar hukumar Damaturu, ofishin hukumar kwastam, kuma ya isar musu da nasiya bisa fahimta ta addinin Musulunci. To amma dakatarwa ana ga kaman akwai suka da kuma jan hankali da kuma kiran suna ƙarara, wanda suna ganin hakan ya saba wa koyarwa irin ta addinin Musulunci. Mu a namu fahimta, kasan shi malami in zai koyar, in ya ɗauki aƙida na faɗin gaskiya ƙarara, radicalization, to fa a irin wannan ƙarni ba irin wa'azin da ake buƙata kenan ba. Amma kuma dakatar da shi bai shafi gwamnatin jihar Yobe ko al'umman jihar Yobe ba. Fatanmu Allah ya baiwa ƙasar nan zaman lafiya, shi kuma saƙo da ya isar Allah ya saka masa da alheri. Ita kuma headquarter ta Izala ɓangaren Jos sai ta sake dubawa ta gani, ta turo wani malami a madadinsa wanda zai ci gaba daga inda ya tsaya. Tun da yana ga kusan sama da shekara 30 take turo malamai jihohi-jihohi suke nasiya. Na ƙarshen ƙarshe dai Malam Alƙali ya samu karbuwa, domin duk inda yake wa'azin za ka ga sama da mata da matasa sama da dubbai suke taruwa. Amma da kwana 2 fa da dakatar da shi, sai ka ga ɗaukanni mutum ba su wuce 20 10 ba. To kaga alama ya nuna al'umma sun kwaɗaitu da jin irin waɗannan nasiya a buɗe, babu rufa-rufa. Kuma wannan ƙarni ta 21, idan fa za ka fito ƙarara ka faɗi laifi ko ka bayyana gaskiya, to kaga dole za a samu tsaiko. Amma dai namu dai manazarta, kuma yadda muke ji malaman addini suna faɗi, ita faɗin gaskiya tana rinjaya zuwa aljanna, faɗin ƙarya tana rinjaya zuwa wuta. Allah ya daidaita mu, ya shiryar da mu ta hanya mafi daidai. Muna yi wa ɗaukacin al'ummar Najeriya fatan alheri. Allah ya haɗa kanmu, ya ba mu zaman lafiya.